Ciranin Amana, littafi na shida. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. A littafin Ciranin Amana, littafi na shida, wadda ni naku ɗan Salma mai koyon karatu zan karanto. Nake cewa kada ku manta, a daidai inda muka tsaya a cikin littafi na biyar, mun tsaya ne a daidai inda tsayawa ta ta shagala tana faman kallon ɗan bakin Alim da hakoransa yayar yayar, ga dariyar ta yi masa mugun kyau. A daidai nan muka dakata. To mu shige cikin littafi na shida don jin yadda za ta kaya. Sai da suka gaji da dariyar suka tsaya. Alim ya ce, "No wonder kike haka, ashe hakan ma kamar ma ke ce wayayyiya nutsatsiya a gidanku. Wallahi na kusa zuwa Kano, ke ce direba, komai za a siya musu, kar ki damu." Nan ya kara sakin dariya. Amana takaici ya kama ta, za a raina mata dangi da iyaye. A masifance ta ce, "Don't go here please, dan billahi lazi ka zagi iyayena sai na yi butar malam da kai. Kai akan iyayena zan iya karya ka. Ka san me za ka faɗa min? Ba na ɗaukan wulakanci, gwara ka kore ni don kana da kuɗi, mu ma haka Allah ya so ganin mu." Eh, Abid ne ya matso kusa da ita zai riƙe ta. Da sauri ta hankaɗa shi baya ya faɗi tim, ta zare masa ido, "Kai ni za ka yi wa dariya? A haife na haife ka." Takalminta ta cire ta zane duwawun Abid da shi. Sai kuka yake yi yana ba ta haƙuri. Alim yana gefe yana kallon su ya ce, "Kin ji kunya, your boy kike duka yau?" Da sauri ta jefar da takalmin ta rungumi Abid tana lallashinsa. Mom Alim wacce ke laɓe jikin ƙofa tana kallon komai akan idonta. Banko ƙofar ɗakin ta yi da ƙarfin gaske. Wannan kenan farkon littafinmu na Ciranin Amana, littafi na shida, farkon sa. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. A'a, ban fahimta ba. Kaman gaske ko karya? To, wata sabuwa. Wai ana bari dai in yi shiru, ba hurumi na ba ne, amma kuma gaskiya da kwai matsala. Ba ta ji ɗaya, sai ku yi min haƙuri, don ba zai a ce na dakata da karantawa ba, saboda gaskiya mutane da yawa sun matsa min akan na karasa wannan ɗan labarin. To bai kamata na tsaya nan ba, mu dai je zuwa kawai. Sai ku ɗan mun haƙuri da uzuri da inda ba za ku ji ba. Tsautsayi ko in ce ban san haka zai faru ba, sai a mun uzuri. Mu tashi daga inda akwai kawai, don dai gaskiya ba falle ɗaya. Mu je zuwa. Amana ta fito daga wanka a toilet ɗin kaka, ta gama shafe shafenta, sannan ta ɗauko riga da wando za ta sa, abinta har da pickup. Kaka ce ta karɓi kayan tare da cewa, "Haba jikata, gidan nan maza ne da yawa samari, bai dace ki wannan shigar ba, kin ji? Babu kyau. Kuma daga yau jikata, idan kin ga manya ki gaishe su sosai, ba irin gaisuwar da kika yi ɗazu ba, kin ji? Ki rusuna ki gaishe su a ladabce." Nan kaka ta zage ta dinga koyawa Amana abubuwa sosai, kuma Amana ta gamsu, ta yarda maganar kaka gaskiya ce. Ita kuwa kaka ta tabbatar Amana tana buƙatar tarbiyya, da alama bata samu kulawar iyaye ba. A hankali Amana ta ce, "To na gode kaka, kuma zan yi yanda kika ce. Ki zama mace ta gaske mai aji, kin ji?" Nan ma jiki a mace Amana ta ce, "To kaka," domin tunda take a rayuwarta babu wanda ya taɓa cewa ta gyara halinta sai kaka. Nan ta ji ta kara ƙaunar tsohuwar. "To ɗauko atamfa ki sa a kayanki mu je cin abinci." Ba musu Amana ta ɗauko wata riga da siket na atamfa mai kyau da tsada red ta saka, ta shafi powder har da jan baki red. Ba ƙaramin kyau ta yi ba kamar 'yar Indiya, ga diri da shape, ga faɗin lips da tudu sosai, komai cip. Kaka ta ce, "Masha Allah, to saura ɗaurin ɗan kwali." "Kaka ban iya ba," cewar Amana tare da ɗauko red gyale tana ɗan siriri, ta sa felt, ta sa flat shoe red, suka fito tare da kaka gwanin sha'awa. Falo suka fito, karo na farko kenan da Amana ta ji kunyar mutane, kowa ya zuba mata ido, barin ma Alim da yake kallonta kamar mai karaso, kamar.
Karasowa ta yi a nutse ta tsugunna har kasa gaban Abba Sadiq da matarsa da Hajji Samira tare da cewa, "Ina yini Abba, kuna lafiya?" Fuska sake ya amsa mata. Haka ta yi wa su Samira ma. Mazan samari da suke ta faman binta da kallo ta ce, "Sannunku, ina yini?" Su ma sun amsa da fara'a ganin 'yan matan ta yi ai sa'anninta ne ko ma ta girme su, ga wani kallo da suke mata na banza. Kawai sai ta share su ta miƙe tsaye. Ɗaya daga ciki, wato Ikram, ta ce, "Mu ba za ki gaishe mu ba?" Amana ce ta juyo a fusace ta ce, "Hey to you, kun ga bana ɗaukan nonsense." Ta juya wajen Alim abinta. Sauran kuwa da mamaki suka buɗe baki, lallai yarinyar nan masifaffiya ce daga magana. Su kuwa mazan burge su Amana ta yi ma. Huzaifa ɗan gidan Abban Sadiq da ke wajen ya ce, "Ba ku wuce ba fa, maybe ma ba ku wuce ba fa, maybe ma ta girme ku, ku ba ku kula ta ba, ta zo gidanku sai ita za ta gaishe ku." Kaka da Abban Ishak suka ce, "Ƙyale su, shashashai." Amana kusa da Alim ta koma ta zauna, a hankali ta ce, "Ina Abid?" A hankali shi ma ya ce, "Abid ya yi fushi da ke, ni ba za ki gaishe ni ba?" Dariya ta yi ta ce, "Daddy, kaka ce ta koya min fa." Kallonta Alim ya yi yana jin wani farin ciki da ya rasa na menene, ga kamshinta da kyan da ta yi yana wani fusgar shi. Alim da Amana hirarsu kawai suke yi a falon. An zuba musu ido, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Abinci aka shirya, kowa ya hau dining banda Amana da kaka, su ba sa zama a kujera, suna ci suna hirarsu. Huzaifa ma wajen Amana ya koma ya liƙe musu, sai hira suke sha. Nan da nan Amana ta saba da mazan gidan gaba ɗaya banda matan. Suna gama cin abinci Alim ya cilla wa Amana key ɗin mota, "Mu je ki kai ni gidan su Khalid, friend ɗina ne." Cafe key ɗin Amana ta yi ta ce, "Wallahi ni bacci nake ji, ka nemi wani direba ɗin. Tun daga Lagos ko bacci ban yi ba har Kano, kuma ka ce mu kara fita." Falon gaba ɗaya aka cika da mamaki, mace ta tuko mota tun daga Lagos har Kano. An sha mamaki tare da jinjina mata. Hajja Samira ta ce, "Ke ‘yan mata, ya sunanki, ya sunanki ma?" "Sunana Amana." "Great name." Huzaifa ya ce, "Lallai sunanki na daban ne baby. Allah Allah sa ki zama mai amana." Kaka ta ce, "Ke ƙyale shi, mu je ki baccinki." Shi kanshi Alim fasa zuwa yayi, ya je ya kwanta shi da Abid. Cikin dare Abid ya dinga tsala ihu shi a kai shi wajen antinsa. Ɗauko shi Alim ya yi har part ɗin kaka, ya buga mata ƙofa, ta biyo ta fito. Ya ce, "Abid ke neman waccan yarinyar, sai ka je ka kai mata, tana wancan ɗakin nan." Kaka ta koma ɗakinta, Alim ya shiga ɗakin Amana. Wannan kenan. Da sauri ya rintsa idonsa, ganinta sanye da shirt wando da kaɗan ya rufe duwawunta, sai wata vest a jikinta, ta lefe kafafu tana bacci. Da sauri Alim ya ɗaura Abid a bed ɗin, ya fice da sauri tare da fice a ɗakin. Da kyar Alim ya iya rintsa idan Amin. Da kyar Alim ya iya rintsawa a ranar. Washe gari da safe Amana ta haɗa kayanta da na kaka ta fito can bayan gidan jikin wani famfo. Daga ita sai wata doguwar riga mai hannun vest, wankin kayanta da na kaka take faman yi. Mutanen gidan sai daɗi suke ji tana girmama musu tsohuwa. Abid yana kusa da ita, Alim yana sama yana kare mata kallo ta window. Kwanan su Amana 3 a Kano, Alim ya ce ta shirya za su ce ya kai ta gidansu, ta gama shirinta na tafiya garinsu Wudil. Sai murna take yi. Motocin Alim gaba ɗaya da escort suka jera zuwa gidansu Amana, cikin 'yan tafiyar har da Huzaifa. Amana tana ta driving ɗinta, sanye take cikin wani rantsatsiyar leshi golden color, ta yi matuƙar kyau. Alim ya sha arniyar shadda light blue fitted, Abid kam English wear ne, Huzaifa ma ya cacare. Jerewa suka yi har garin su Amana. Tun a hanya Alim ya fara sa ido yana dariya kasa-kasa, za su sha kallo yau. Ana zuwa wata majalisa Amana ta tsaya da motar tare da sauke glass kasa ta ce, "Hi guys, baba baba kuna Baba, kuna sha'aninku fa. Kallonta suka yi sosai, da kyar suka iya ganewa Amana ce. Alim, Uzaifa sai kallon ikon Allah suke yi ganin gungun samari sun yanyame motar ana ta kawowa Amana gaisuwa. Haka Amana ta dinga tsayawa majalisu majalisa majalisa suna gaisawa. Ta ce, "Sai na nutsu baba, akwai labari fa." Har ƙofar gidansu ta tsaya, sauran motocin ma suka tsaya. Kowa kallon irin rubewar da gidan yayi suke yi. Su baban Amana suna waje sun zata shugaban kasa ne ya zo wucewa. Shi kanshi baba kasa gane Amana yayi. Su Alim gaba ɗaya fitowa suka yi daga motar. Mutane sun yanyame su ana kallon Turawa sun zo. Wasu su ce Turawa ne za su yi titin kwalta, wasu su ce ai makaranta za su gina, wasu su ce ruwan tuka-tuka za a yi ko famfo. Amana ta ce, "Baba." Amana ta ce, "Allah taimaki baba, baba, Amana ce fa." Ai baba kamar ya suma, da ƙarfi ya ce, "Amana, yaushe kika zama haka? Ko takarar gwamnan Lagos kika fito kika ci ba mu sani ba." Ai Alim da Huzaifa dariya suka kama yi. Can sai ga Haladu da gudu yana haki yana zuwa ya daƙume Amana ya ce, "Arniyar kasa wallahi ita ce, don ubanki ina wayata?" Matan gari sai leke suke yi ta katanga suna gulma. Gidan baki sun yi kuɗi, Amana ta dawo da arziki har da sojoji masu take musu baya. Amana kafin ta shiga cikin gidan, 'yan gidan kaf, maza da mata, yara da manya sun fito gaba ɗaya kamar yaki. Hamza babban yaya ya zo wajen Amana ya ce, "Shegiyar bambiyar." Amana ta bashi hannu suka tafa, ta ce, "Haufa man." Ta ce, "Haufa man." Hamza Abuja yake cirani, kawai sai ya juya harshe suka fara broken English. Bigon shi da Amana. Huzaifa da Alim dariya kamar su mutu, duk shiru shirin Alim kasa dannewa ya yi. Badariya ‘yar kwalisa ita ta matso ta ce, "Banza ‘yar kauye, to ki shigo cikin gidan mana, kin zo da mutane kin bar su a waje. Kin zo da mutane kin bar su a waje." Wajen Abid Badariya ta je ta ce, "Ka ga Bature amma wannan baya jin Hausa." Fatar Abid ta latsa, da sauri ta kalli Alim ta ce, "Laushi wallahi." Dariya Alim yayi tare da cewa, "Badariya ko?" Ta ce, "La dama kuna jin Hausa? A ina ka sanni?" Huzaifa da Alim dariya kamar su mutu, duk shiru shirun Alim kasa dannewa yayi. Huzaifa ta kalla ta ce, "Ku zo na baku wajen zama, ku ƙyale shashasha Amana." Dariya Huzaifa yayi ya ce, "Antinki ce fa ko?" "Eh, yayata ce, amma Allah Amana ba ta da mutunci kaf garin nan. Garin nan an sani yanzu ta ɓalla mutum, amma fa ta fi kowa hankali a gidan nan har da baba da su Umma," cewar Badariya. "Ɗauko Amana tabarma mu zauna a waje, kin ga muna da yawa," cewar Huzaifa. "Wai wanne ne cikinku saurayin Amana?" cewar Badariya. Huzaifa bai san me zai ce ba, kawai sai ya nuna Alim ya ce, "Gashi." Harara Alim ya maka wa Huzaifa. Cikin gida Badariya ta koma ɗakin babansu ta ɗauko manyan tabarma sababbi daldal guda uku, musamman baba ya siyo saboda bakinsa. Inuwar mangwaro mai sanyi da ke ƙofar gidan ta shimfiɗa wa Alim da Huzaifa. Suka ce ta mayar da sauran saboda Birat ba sa buƙata, suna can jikin motoci. Baba ne ya ƙaraso wajen su Alim, a mutunce suka gaisa, aka kawo musu ruwa fiyo wata leda uku mai sanyi. Amana kuwa tana cikin gidan ana ta labarin duniya. Dan ma Amana bata fiye surutu ba, Badariya duk ta fesa cewar Alim ne saurayin Amana, sai kallon su ake yi. Suna zaune Amana ta fito tana, "Ku yi haƙuri na bar ku, ku zo mu je ciki ku gaisa da su Umma." Abid yana maƙale jikin Alim suka shiga suka gaisa da su Umma. Alim a hankali ya ce wa Amana, "Wace ce ummanki?" Na Amana ta nuna musu ummanta, wata fara kal kamar kwara. Suna kama da Amana, gashi 'yan gidan gaba ɗaya ba laifi suna da kyau sosai. Amana ce tafi kowa kyau gaba ɗaya gidan. Alim zai tafi matan manya kowacce 50,000, umman Amana 100,000, baba ma 100,000, sai kayan tsarabar su ya ce na Amana ne ta sayo musu. Su doya, manja, dankali etc, har da wayar Haladu, apple, banana da lemu, su guava duk abin da suke faɗa a waya, Alim ya siya wa Amana ta basu gida da makwabta an ruɗe. Alim sun yi sallama da Amana cewar jibi za a zo a ɗauke ta, za su koma Lagos. Amana ta ce, "To ka tafi, ni idan na yi 3 weeks sai na dawo Lagos ɗin." Abid ɗin fa? Alim ya furta, baki ta turo gaba. To shikenan, ka turo jibin a ɗauke ni. Kuɗi ya bata ya ce, "Ga albashinki." Kin karɓa ta yi, "To wannan kyautar da kai a gidanmu ai ya fi ƙarfin salary, kawai ka bar shi, ban san iya yi." Karɓa, karɓa malama, kina ɓata mana lokaci. Karɓa ta yi tare da godiya. Ba ku ci komai ba? Taɓe baki Alim ya yi, "Mun gode, za mu ci a gida." Abid ta yi wa bye bye tare da cewa, "Dama na san ba ci za ku yi ba, ku ‘yan gayu ne." Huzaifa ya ce, "No, ba haka ba ne baby Amana." Wucewa gida ta yi, aka ci gaba da labarin duniya. Alim sai wurin dare suka koma can gidan su kaka. Amana kuwa bata ba su labarin halin da ta shiga a Lagos ba, bata faɗa musu irin rayuwar da ta yi a Lagos ba, kawai labarin duniya ta ba su. Haka friend ɗinta maza ta ba wasu 500-500, wasu 1,000. Tunda Amana ta je take yi wa 'yan gidansu huɗubar ilimi, cikin kwana ɗaya duk kannanta sai da ta sa su a makaranta, har alkawari ta yi musu in dai sun yi karatu to za ta sai musu motar hawa. Sai murna suke yi, suka sami kwarin gwiwa zuwa islamiyya da boko. Su ma iyayen nata sun shiga islamiyyar matan aure, suna jira Amana ta sai musu motoci. Mazan kuwa Amana ta yi musu alkawarin jari, su ma har sun fara nutsuwa. Iyayensu kuwa ta ce Makka za ta kai su, su ma wannan dalilin ya sa da shiri suka shige, ba shiri suka shige islamiyyar matan aure. Tun matan aure sun ga fa lallai Amana da gaske take. Baba halinsa yana nan na banza, sai ma wanda ya karu a kai, har matan aure bi yake. Shi ya sa kuɗin da Alim ya bashi, Amana ta yi masa wayo ta ƙwace kuɗin, ta bar masa iya 20,000, sauran kuwa duk ta biya family school da shi. Baba ya so ya yi wa Amana dukan tsiya kan ta karɓi kuɗinsa, amma sai ya tuna alkawarurrukan da ta yi masa, sai ya yi shiru da bakinsa. Yau ne ranar da Amana za ta bar garinsu. Kwanan ƙananan kayanta duk ta raba su ga su Badariya, su Umma ma sun samu t-shirt daidai ɗaiɗai. Abid ya dami Alim rigimar a kai shi wajen antinsa. Bashiri Alim ya turo direba guda ɗaya da mota da safe da wuri ya zo ɗaukan Amana. Sai kumburi Amana take yi, sai wajen 5 sannan ta ɗauko akwatunanta ta bi direba suka taho cikin Kano City. Karfe 8 na dare suka karaso gidan. Abid yana jin sallamar Amana ya fanfaro da gudun tsiya ya dafalfale ta. Mutan gidan duk suna falo banda Alim wanda sun fita gari da friend ɗinsa Khalid. Gaishe su Amana ta yi ta tafi wajen kaka, can ta dawo zango. Amin can ta yada zango, sai hira suke yi da kaka har ta yi wanka. Kaka ta kawo mata abinci suka ci tare da Abid. Alim kuwa tun safe yake jiran dawowar su Amana, amma shiru har Walid ya zo, har Khalid ya zo suka fita. Amana har tsarabar goro ta kawo wa kaka, sai murna kaka take yi. Goro lafiyayye mai yawan gaske. Matan Abban Ishaq kuwa da Hajiya Samira kayan miya irin su kuka, kuɓewa busasshiya, gyaɗa ɗanya, etc duk Amana ta kawo musu da yawa. Etc wato da sauransu kenan. Duk Amana ta kawo musu da yawa. Tun da Alim ya dawo ya ga ba Abid, ya san Amana ta dawo. Washe gari da safe ma Amana bata fito ba. A ɗakin kaka ta ci abincinta har yamma Lis Huzaifa ya je ya sa Amana ta yi shiri sosai cikin wata arniyar shadda sky blue suka fito, sai kyalli suke yi. Khalid da Alim suka gani a filin gida. Comfort kenan ko? In ji Turawa. Da fara'a ta ce, "Daddy, barka da yamma." Ta kalli Khalid kaɗan ta ce, "Ina yini?" Ta yi gaba abinta ba tare da ta jira amsar su ba. Alim a ransa ya ce, "Lallai ma yarinyar nan." Khalid ya ce, "Wannan kyakkyawar fa ‘yar uwar ku ce? A ina ka zama dadinta?" Taɓe baki Alim ya yi tare da cewa, "Mai kula da Abid ce fa. Abid yana ce min daddy, shine ita ma take faɗa min. Lallai ka iya zaɓen 'yar aiki," cewar Khalid. Sai wurin ƙarfe 9 Amana ta shigo ita da Huzaifa ya yi mata siyayya sosai. Alim suka gani shi kaɗai a falo, ko me yake jira oho. Yana ganin Amana ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi haɗe da miƙewa ya bar falon. Washe gari ƙarfe 6 AM escort ɗinsa suka kwashi motoci suka ɗauki hanyar Lagos da Abid. Jirgin ƙarfe 5 na yamma suka bi. Amana sai murna ake yi ana zare ido an hau jirgi. Mintuna kaɗan suka sauka a Lagos. Wani friend ɗin Alim, Kamal, ya zo ya ɗauke su a airport ya kai su har gida. Alim ya wuce abinsa. Gidan neat kalkal suka samu ko ina, kasancewar 'yan aiki suna yin gyaran su. Tunda Amana ta dawo ta shige ɗakinta suka sha bacci da Abid. Washe gari ma haka Alim bai gansu ba sam. Kwanansu 3 da dawowa amma Amana bata ƙara sa wani atamfa ko lesi ba. Damunta suke yi kayanta ta koma sawa. Yau shirin wanka suka yi. Amana sanye da wando light iya gwiwa da rigar ta T-shirt armless irin doguwar nan ta kai rabin cinyarta. Abid kuwa ɗan pant ta sa masa ta ja shi suka yi ɓangaren swimming pool ɗin gidan. Alim suka gani zaune a kujera, daga shi sai short ko riga babu, yana karanta jarida yana kora lemu. Tawul ɗinsu Amana ta ajiye gefe da fruit salad da ta haɗa musu. Abid ta goya ta shige cikin ruwan nan ba tare da sun cewa Alim ci kanka ba. Tunanin Alim Amana bata iya ruwa ba. Kawai sai ya hango ta ta goya Abid tana iyo a ruwa kamar wata kifi. A ransa ya ce, "Ita wannan komai ta iya kenan." Abid ko dariya yake ta ɓangalawa, yau ya shiga ruwa, dama bai taɓa shiga ba. Sun daɗe a cikin ruwan sannan ta fito za su huta su koma. Gaba ɗaya bata sa ba, rigarta duk ta manne a jikinta. Alim gaba ɗaya ya ruɗe ya shiga wani yanayi ganinta a haka. Kafe kirjinta ya yi da ido yadda koya ta yi motsi kaɗawa suke yi, ji yake kamar ya cafko su ya shafa. Ga su shape ɗinsu gwanin burgewa. Amana fruits ɗinsu suke sha, bata san meye Alim ke yi ba. Alim gani yayi Amana za ta koma cikin ruwa, kallonsa zai kare, kiranta yayi da sauri, "Amana!" Wani irin Amana ta ji a jikinta. Babu abin da ke burge ta a rayuwarta irin ta ji Alim ya kira sunanta, sai ta ji kamar ta shiɗe cikin tafiyarta ta gadara da zafin nama ta karasa wajen Alim. Shi kuwa Alim kallonsa yake ta sha yanda na shanunta suke juyawa. Ya kwashi wajen 10 minutes bai ce mata komai ba, ita kuwa saboda ta san yanayinsa baya magana akan lokaci, sai bata damu ba. Ta tsaya tana juransa, shi kuwa ba haka ba ne, kallon kirjinta yake yi a hankali. Sai bata damu ba, ta tsaya tana juransa, shi kuwa ba haka ba ne, kallon kirjinta yake yi a hankali saboda ya ɗaga jaridan nufa kari jaridan nufinsa ita yake karantawa. Ashe wayo ya haɗa, kawai idonsa na kan Amana ta saman jaridar. Miƙewa ya yi daf da Amana kamar zai shige jikinta, a zuwan shi tafiya zai yi. Amana ganin kyakkyawar surar Alim yana kyalli ya sa ta jin wani abu dum a kwakwalwarta, ta rasa gane meye nufin. Ta gagara gane meye domin bata taɓa jin hakan ba. Alim yana sane ya yi lu ya tafi zai faɗi tare da dafe kansa.
Dafe kansa ya ce, "Osh." Da sauri Amana ta taro shi ya faɗo jikinta ragof tare da sakar mata nauyinsa. Ai kuwa ya fi ƙarfin Amana, nan take suka faɗa cikin ruwan gaba ɗaya. Sai lokacin hankalinsa ya dawo jikinsa, sai ya fara tamke fuska yana cin magani tare da tsaki ya fice daga swimming pool ɗin. Yana ta faman masifa, "Aikin banza, daga kiranki sai ki jefa ni cikin ruwa, komai ba kya yi a hankali kamar wata sakarai." Ya ja tsaki tare da barin wajen cike da kunya. Amana kuwa bata kawo komai ba. Ta ce, "Masifaffen mutum, shiru shiru da shi sai masifa." Abid ne ya ce, "Anti, Daddy baya masifa fa." "To na ji, mu je mu yi wankanmu." Komawa ruwan suka yi suna ta wankansu har suka gama. Wannan kenan. Yau sati 2 kenan hutun makarantar su Amana ya ƙare, sun koma school. Mom Alim tun safe take damun Alim kan ya zo fa, kan ya zo fa akan maganar su. Haka ya haƙura ya je har ɗakin abbansa. Bayan sun gaisa, Abba ya ce, "Alim, wata magana nake jin cewar wai ka tsayar da mata za a je neman aure. Kallon Mom Alim yayi, Mom kuwa ta daka masa wani harara. Ba shiri ya ce, "Eh Abba, amma a Kano take." "Shi kenan Alim, ka turo min direban ka, jibi za mu nemo maka aurenta." Cike da takaici Alim ya ce, "To Abba." Ya musu sallama ya bar gidan. Kamar ya kashe kansa sabagin bakin ciki. Kwana tsakani Abba ya shirya tare da aminansa da Mom Alim sai direba ɗan rakiya. Ɗan rakiya flight suka bi har Kano, suka ɗauki Alhaji Ishaq suka je can garin da za a nemo wa Alim aure. Suka nemo wa Alim aure kuma an ba su yarinya tare da sa ranar aure nan da one month, domin mom ta ce ba ta so a ɗau lokaci saboda shaiɗan.
Wace ce ake so a haɗa su aure? A sa ranar da wuri saboda shaiɗan. Kar ya haɗa su su aikata abin da ba daidai ba kenan. A'a, to gida ɗaya suke ne? Masu saurare na, kada ku manta fa cikin littafin da muke mai suna Ciranin Amana. Kada ku manta akwai fa inda ba mu ji ba. Me aka yi a wajen? Ko dai a lokacin an riga da an shirya maganar aurensa da Amana. To kuma dai yaya ne? Mu je zuwa, watakila mom ta je ta yi ruwa ta yi tsaki saboda ba ta son wacce yake so, watakila ta ga baya son Amana ta haɗa. Mu je dai kuma yaya ne? Mom Alim ko da suka je neman auren mutuniyar kirki ta zama tare da ƙaunar talaka, haka ta nuna gidan amarya sai yabon halinta suke yi. Ba su san mom tana da dalilinta, akwai abin da ta ɓoye a kasa ba. Su kuwa Allah sarki sai murna suke yi, gida ya ruɗe saboda jin daɗi za su shiga gidan naira. Bayan sun dawo Abba ya sanarwa Alim komai tare da yabon dangin amarya. Abba ya ce sun son sai wata rana kafin biki ka kawo min sirikata na ganta, domin mom ɗinka ta ce kana son ta sosai. Asiya kanwarku ma na ji yanda take yabon halinta. Haka Nura da Auta Sadiq ma na ji sun ce sun santa yarinyar kirki ce. Alim sai cike da mamakin makircin uwarsu ya ce, "Hmm, kawai." Shi kuwa Abba ya zata kunya ce kawai. Amana kuwa harkar gabanta take yi kawai, daga sukul sai karatu, zama da kawanta Rufaida ‘yar gayu ya sa Amana ta fara ɗan canza halinta ba laifi. Mom ta ce ba za a yi biki ba, kawai aure za a ɗaura, amarya ta tare. Biki ya matso, Amana a bakin 'yan aiki ta ji oga fa zai yi aure, wannan matar yana son ta, ba zaɓin mom ɗinsa ba ce. Nan Amana ta ji tarihin Alim har auri sake da mom ke sa shi ya yi saboda ba ta so wata ta ci arzikinsa sai ita uwarsa da ta haifi abinta. Ko ‘yan uwansa na jini ba ta ƙauna Alim ya musu kyauta, sai ta dinga nuna ƙyashi da bakin ciki. Bare babansa ba ta so ko hira ta ga suna yi da Alim saboda kar ya bashi wani abu. Abban Alim kuwa shi ma mai arziki ne, hassada ce ta yi wa mom yawa, shi yasa ba ta taɓa yarda Alim ya auri wacce yake so, shi yasa duk wacce ta san Alim ba zai taɓa ƙauna ba har abada, to ita za ta nemo ta aura masa.
To mu je don jin yadda za ta kaya.
Amana tana gama jin labarin wani bakin ciki Da bata san na menene ba ya taru ya cushe mata a zuciya. Hankalinta ya tashi, ta nemi farin cikinta ta rasa. A ranta sai da ta tsinewa Mom Alim ya fi dubu kan wannan, kan wani dalili za ta yi wa Daddy aure. Ɗakin bakin cikin Amana kenan. Amana tana shiga falo bata kula da Alim ba, ta jefar da jakarta a falon, ta cire takalminta ta watsar. Cike da tsananin bakin ciki ta ja tsaki, nan ta fara zagaye falon da ƙarfi ta ce, "A'a, wai menene haka ne? Eh, ina ruwana ma, aikin banza aikin ofi." Minti kaɗan ta buga kafafu tare da miƙo hannu kamar damisa za ta damƙe nama, ta ce, "Sai na shi'e ki tsohuwar nan." Can wani lokaci ta ɗauko ruwa ta kafa kai, kwat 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 ta shanye tare da jefar da robar, ta ce, "Sai na ci uwar tsohuwar nan wallahi." Tsam tambaɗaɗɗiya, koɗaɗɗiya, sokayayya mai siffar hanjin ligidi. Ta yi ɗakinta da sauri ta faɗa bed ɗinta. Abid ne ya shigo daga baya, shi kam ya ga dadinsa, wajensa ya nufa. Ihun Amana su Alim suka ji, sai karaji take yi a ɗakinta. Da sauri Alim ya buɗe ɗakin nata, a kan bed ya ganta kawai wutsil-wutsil take yi tana karajinta tare da tsine-tsine. "Allah ya baki lafiya," cewar Alim ya yi waje abinsa. Abid yana a kafaɗarsa. Ranar Amana da kyar ta iya yin wanka, haka ta kwana ba bacci, sai asuba ta samu bacci. Abid sai direba ne ya kai shi school, amma Amana ta ce sam ita ba ta da lafiya. Haka Amana ta yi ni da zazzaɓi, ga period tana yi har da su amai. Tsabar ɓacin ran za a yi wa daddyn su aure. Alim kuwa tun yana damuwa har ma ya gaji, gudun kar ciwo ya shige shi a banza. Friend ɗinsa ma sun jajanta masa, sun tabbatar auren babu inda zai je. Yau ɗaurin aure saura one week. Amana duk ta rame, ita kanta bata san dalili ba. Alim kuwa ko a kwalar rigarsa, in dai irin wannan aure ne ya riga da ya saba da shi. Mom kuwa burinta ya kusa cika. Kwanaki fa suna ta ja, gobe Saturday, gobe ɗaurin auren Alim, dole ya gayyaci abokansa sosai. Amana kuwa tana falo tana jira ta ga wankan auren Alim. Ita ma ta shirya cikin shadda dark brown, ta yi kyau kamar ita ce amaryar. Abid kuwa ya tafi weekend wajen Mom Alim. Wani gigitaccen kamshi Amana ta ji ya dake ta. Alim ya sauko cikin haɗaɗɗiyar shigar wata tsalalliyar shadda 'yar gaske farakal, ya yi kyan da bai taɓa yi ba a duniya. Ita kanta Amana gigicewa ta yi, da sauri ta miƙe tsaye tana wani ƙyafto ido, sannan ta fara magana, "Don Allah, don Annabi, don darajar Allah, don girman Allah ka je da ni ɗaurin auren naka, ka ji? Please Daddy, ka je da ni." Sosai ta damu. Alim sai ya je da ita. Je ki shiri, kwana kwana yini ɗaya za mu yi, tun da ma haka ne sai na tsaya mu taho da amaryata. Cikin tawagar angwaye ɗaki flight har da Amana. Amana burinta idan sun je Kano ta je gidansu su gaisa da ‘yan uwanta. Gidan amarya kuwa an cika makil ana jiran angwaye. Abba da ‘yan uwansa duk suna can. Mamma ta tura aminiyarta Hajiya Talatuwa da Hajiya Samira kanwar Abba da matar Alhaji Ishak Aisha duk suna gidan amarya ana jira a ɗaura aure. Ana jira a ɗaura aure. Angwaye sun sauka a Kano, sun kara haɗuwa a manyan motoci na alfarma tare da friend na Kano an tafi gidan amarya ɗaurin aure. Amana tana kusa da Alim, sai tsokanansu ake yi cewar ta yi wa amarya wayo. Amana dai ta yi shiru ita da Alim a bayan mota. Khalid ne direba, ana ta zankaɗa tafiya. Zuciyar Amana cike da kunci. Shi kam Alim ya rasa dalilin jin wannan auren yake yi daban da sauran da Mom ta yi masa. Baya jin wani kunci, ya danganta hakan da sabo. Amana ba ta ƙaunar ganin garin amarya ma, saboda haka ta kwantar da kanta a jikin kujera tare da lumshe ido. Khalid kuwa sai tsokanar ango yake yi, ya ƙi yin shiru. Sauran motocin.
Abokan ango suna bin su a baya. Garin amarya aka shigo har unguwarsu, layin gidansu amarya, wani dandasheshen gida da duk unguwar babu kamar sa. Shi aka tsaya da motoci, mutane damkal cikin masallaci da wajensa. Dangin ango duk ga sunan har su Huzaifa. Amana buɗe lumshasshun idanuwanta ta yi don kallon unguwar amarya. Ai da sauri ta kara damke idonta ganin wani tsantsareren gida mai kyan gini. Mai kyan ga gidan mai kyau na fita kunya, ga mutane sun sha wanka, kamshi na tashi, kowanne cikin shigar alfarma yake. Amana sai zare ido take yi da mamaki, tana kara buɗe idonta sai kallon dangin amarya take yi cikin sutura na gaske, da gani sun samu harka. Mamaki cike da zuciyar Amana, sai murza ido Amana take yi, kallon Amana take yi, kallo Amana take yi tana murje ido, ga kwalla ta cika idonta har hawaye ya fara zubar mata, ta rasa me ke mata yawo a zuciyarta. Allah sarki, me ke faruwa da Amana take jin wannan abu?
Ku biyo ɗan Salma don jin ko ma yaya ne.
Amana bata gama shan mamaki ba sai da ta ga babanta ya fito daga gida ɗauke da alawa, goro da cingom na ɗaurin aure, domin a ƙauyen haka ake yi. Hangame baki Amana ta yi domin ganin su Haladu da Hamza tare da sauran yayyanta duk sun zo daga garin da suke cirani. Mamakin Amana shine ganin su cikin shiga mai kyan gaske, gaba ɗaya sun canza, kyansu ya fito, sun yi fresh. To me ya faru haka? Amma ai suna waya da su baba, me yasa ba su bata labarin komai ba? Cikin motar da take ta kalla kawai sai ta ga wayan ba kowa, washe a washe ba kowa. Ashe angwaye duk sun fice an barta a ciki. Su Alim ta hango sai hada-hada suke yi, musamman ma yadda ta ga Alim da danginta sai wasa da dariya suke yi. Mutumin da baya magana shine yake ta wasa da dariya haka. Ana haka aka fara huɗubar ɗaurin aure. Amana sauke glass ɗin windon motar ta yi daidai da lokacin da ta ji an ce an ɗaura auren Alim Usman Musa da Amana Suleimanu Harka kan sadaki ₦1 miliyan. Ya ilahi ya lillahi. Amana fasta ta zama ta kame guji ɗaya tare da hangame baki. Shi kuwa Alim ya rasa me yake ji a ransa, sai congrats ake yi masa da fatan alkhairi. Baban Amana baki har kunne sai rabon alawa da goro yake yi ana masa Allah sanya alkhairi. Amana kuwa ta matsu mazan su watse da ta shiga cikin gidansu ta ji wannan wani irin abu ne za a min aure ban sani ba. Wani ɓangaren kuma wani nishaɗin daɗi ta tsinci kanta ciki. Tana ta tunanin duniya bata sani ba har mutane sun watse, angwaye kaɗai suka rage a ƙofar gidansu Amana. A ruɗe Amana ta gyara gyalenta siriri shara-shara da ta yana a kanta, bata ɗaura ɗankwali ba sai a coci da ta yi gashi shaddar ta sha, kowa ya ganta zai ce amarya ce. Fitowa ta yi daga motar kamar za ta tashi sama, ta wuce cikin gida, ko ɓangaren angwaye bata kalla ba. Amana doluwa ta zama da ta shiga haɗaɗɗiyan gidansu kamar a birni, ko ina ya sha tiles, ƙofofi da windows masu kyau, cikin ɗakuna sun sha furniture masu kyau, komai na gidan na 'yan gayu. Ɗakuna ta duba, bedroom ga sunan na maza da na mata da na baki da na babansu, falo da bedroom. Ɗakin iyayensu ma falo da bedroom kowacce, kakarsu ma haka. Gida ya kai gida ba jin kunya. Mamakinta waye ya gyara gidan haka? 'Yan biki mata sai kallon Amana 'yar gayu ake yi, ana guɗa shewa tare da tsokanar amarya. Amana saboda tsabar gulma, dan kar a ce tana so, sai ta fashe da kuka tare da kallon Badariya ta ce, "Ke dan uwarki, ina ɗakin Umma? Nuna mata." Badariya ta yi ta faɗa cikin da kuka. To mu je zuwa. To aure kuma Amana da Alim lalle. Baba ne ya shigo ɗakin shi ma. Amana cikin kuka ta ce, "Baba, ya za ka yi min haka? A yi min aure ban sani ba, ko a waya ai ka faɗa min." Baba ya ce, "Haba Amana ta."
Ki yafe wa babanki, kin ji? Uwar mijinki ce tace kar na faɗa miki saboda tana ƙaunarki, ta fi so ta yi abin da zai sa ki nishaɗi. Kin ga gidan nan mijinki shi ya gina min. Kin ga kowa na gidan nan ya ba su jari mai tsoka. Kannenki duk ya biya musu kuɗin makaranta, kuɗi da abinci da sutura duk shi ya aiko mana sosai, har iyaye har yayyenki da suke Abuja da Cross River ya yi musu komai ta dalilinsa. Gidan nan an ci gaba, ga ilimi ana samu, ga shi kowa yana da aikin yi. Yanzu duk iskancin da jahilcin da ake tafkawa a gidan nan nawa ya fara raguwa. Iyayenku sun fara daina zage-zage saboda islamiyyar da kika ce su shiga. Haka duk maza da mata masu shaye-shaye da sata da matan ma masu mugun hali ta sanadiyyar makarantar da aikin yi da suka samu duk sun daina, sai abin da ba a rasa ba. Ki duba fa, ki duba da kanki ki gani, su Hamza duk sun yi hankali. Ni ma yanzu alhamdulillah ina ciyar da iyalina. Ina ciyar da iyalaina. To baba kai fa ka daina ɗaya halin naka, cewar Amana. Jan numfashi baba yayi. Ya ce, ku ci gaba da min addu'a Amana, na kusa dainawa. Kuka Amana ta sa, haba baba, yanzu so kake ‘ya'yanmu su gaje ka? Mu gaskiya kana jawo mana abin kunya. To Amana ta, sai haƙuri ai, in ji baba. Shi yasa alkhairi da mutanen nan suke yi mana dole Amana na yi musu abin da suka buƙata, amma gaskiya uwar yaron nan mijinki da babansa mutanen kirki ne, kin yi dace yanda suka nuna mana ƙauna, ga mu talakawa amma suka iya haɗa zuri'a da mu, ai sai dai Allah ya saka, Allah ya sa albarka, cewar umman Amana da ke zaune bakin gado. Amana ta ce, ni dai kawai ba a kyauta min ba. Kudin sadakinta baba ya mika mata 600,000 ta ɗauka. Haladu ya je banki ya sa mata a akawunt ɗinta, 400 kuma ta raba wa iyayenta da danginta. Gidansu Amana suna da tsafta sosai saboda shi baba Allah ya yo shi mai tsantsani, shi ya sa dole kowacce ta zama mai tsafta a ko'ina saboda yana ganin kazanta zai iya sakin mace. Badari ya ce ta kawo wa Amana wainar fulawa da yaji mai daɗin gaske. Ta kawo mata waina da miya ta bikinta, tuwon shinkafa, miyar ganye, ummanta kuma ta kawo mata ɗan wake mai zafi. Tun a nan Amana ta ga canji, da da ne yaushe Badariya za ta wani girmama ta haka. Gashi abin farin ciki Badariya ta daina zuƙa hayakin sigari. Umma ma da a ce da ne yaushe ma za ta wani saurare ta idan ba kuɗi Amana ta bayar ba. Gaskiya Alim da iyayensa sun taimaka musu, ko saboda wannan dalilin ta yi wa mijinta biyayya. Ta fara cin ɗan wakenta kenan Badariya ta fara shigowa. Anti Amana, kin ga boot ɗin motar angwaye kuwa? Abinci ne irin na hotel da kaji da ruwan jarka, ke har da lemuka sun buɗe a irin abin takeaway suna ta ci. In faɗa miki gaskiya 'yan gayu ne, amma angonki bai ci ba shi. Amma angonki bai ci ba shi. Badariya ta ce, kin ga wannan Huzaifan ya bani da yawa na kawo wasu Umma. Anti Amana, wai dan Allah ni ma ina da kyau? Kin ji wannan Huzaifan sai ce mini yake wai ni ina da kyau? Na ce ai kin fi mu kyau, ya ce bai yarda ba. Badari yake ta faman surutu, Amana cike da masifa ta ce, kar ki dame ni da Allah. Sallamar Alim suka ji, Umma da ke waje ta ce, shiga mana, tana ciki ai an zama ɗaya, tana can tana nan tana cin ɗan wakenta. Alim ya shigo ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Kwanukan gaban Amana ya shiga buɗewa, wainar fulawa ya gani tana ta tiriri, dama shi yana son wainar fulawa. Gabansa ya ja kawai ya fara ci, sai da ya ci ya ƙoshi ya miƙe ya ce, ki gama ki fito mu tafi, ina jiranki. Oke kawai ta ce da shi.
Wannan ma da ƙyar. Sai da ya fita sannan ta sauke ajiyar zuciya tare da shekar kamshinsa, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta miƙe ta ce, "Umma, za mu tafi." A dariya aka yi sosai, amarya da ango sun zo ɗaurin aurensu tare sun koma tare. Ba a taɓa ganin irin wannan aure ba. Amarya kamar ba ta da gatan dangi. Umma wata katuwar leda ta mika wa Amana tare da faɗin Badariya ta rubuta komai a jiki. Wajen Baba Amana ta je suka yi sallama. Baba ya ce, "To Amana, in kai da kyau kaga da kyau. Ki bi Allah, ki bi mijinki, idan kika tsaya wuru-wuru kya gani a allonki. Muna kallo za a watsa ki a jahannama, gida da ba a yaji a cikinsa. Idan miji ya sako ki, to ki nemi wani gidan ba gidana ba." Amana dai a ranta ta ce, "Wannan ai ba nasiha ba ce ta kirki, kai Allah shirye mu baba." A hakan ma gara baba ya kamanta. Umma ba wata nasiha sai wasu kwalabe manya ta wani bani a leda ko menene oho. A fili kuwa kallon baba ta yi ta ce, "Ai billahi lazi ya sako ni ko na yi yaji, dole gidanmu zan taho. Ina kake so na je?" Baba ma ya ce, "Ai kuwa kin yi kaɗan, ai ko kin yi karya. In kina wasa ki gwada ki gani. Idan kina wasa ki gwada ki gani." Baba: "No, zan ci ubanki Amana, kar ki ga ina lallaɓa ki, na fi ki iya shege." Amana ta ce, "Baba, Allah baka haƙuri. Yauwa, tashi maza ku je, Allah baki zaman lafiya." Buran uba ana yin ta kenan. A'a, nasihan kenan. Kai, wani abu ma dai sai gidansa Amana. Wai ga Amana ga su Suleimanu harka. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a cikin littafin Ciranin Amana. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Mu je. Baba yanzu ba za a kai ni a matsayin amarya ba. Ke ya ishe ki Amana. Tafi, gashi duk angwayen sun tafi, mijinki ne kaɗai ya rage a garin nan. Amana tana cin magani tare da kukan gulma wai dan kar a ce bata yi kuka ba. Ta fito har jikin motarsu ta je har Khalid direba ya bi wata motar sun tafi cikin Kano City. Alim ne kwal a wajen, kiɗin mota ya mika wa Amana mai kuka. A ranta ta ce, "Wato bai ma ɗauke ni amarya ba kenan." Karɓar kiɗin ta yi, Alim ya shiga gaba, ta zauna mazaunin direba ta fara tuƙi har suka bar garin. Amana tukinta take yi, hawayen karya na ta sharara a fuskarta har da shashsheka. Lalle. Wai amarya mai kai kanta gidan mijinta kenan. Har suka zo airport Amana bata daina kuka ba. Alim yana ta satar kallonta, ga driving ga kuka. Friends tuni suna jirgi, ango da amarya ma shiga jirgi suka yi. Khalid ya juya gida da motar. Amana ana lungu a kujerar jirgi har yau kuka take yi tare da cewa ashe tana kaunata, mai sona ce. Amin. Amana ana lungu a kujerar jirgi har yanzu kuka take yi tare da cewa ashe tana kaunata, mai sona ce, ashe ƙauna ce zunzurutu. Na dinga zaginta a banza, ashe uwa ta ce nima ina kaunarki. Ta kara fashewa da kuka. Alim bai gane kan zancen Amana ba. Ashe Amana duk kukan takaici take yi. Rannan ta ji mom za ta yi wa Alim aure, ta kwana tana zaginta kala-kala, ashe ma ita ce amaryar. Ashe mom ɗin Alim tana matuƙar ƙaunar Amana tunda har ta iya haɗa jininta da na Amana. Amana tunanin halin mom ta shiga yadda take sa Alim yana aure sake. Kawai sai Alim ya kara jin kukanta ta ce, "Shikenan, ba zan yi lasting ba, ba zan yi inganci ba." Shi dai baya gane me Amana take nufi. Masu kula da cikin jirgin sai lallashin Amana suke yi, tunaninsu ko ba ta da lafiya. Wannan kenan. Har suka shigo Lagos bata sani ba. Motocin Alim jere sun kai bakwai su suka kwashi tawagar ango har gida wajen mom ɗinsa aka raka su. Har Amana sai wani rufe fuska take yi saboda kunya. Mom cike da nuna murna da farin ciki na karya ta karɓi Amana. "'Yata, ki yi haƙuri, kin ji, an yi aure ba tare da amince da am."
Amincewarki ba, na yaba da hankalinki mutuka, shi yasa na ji kwaɗayin haɗa ki da ɗana, kuma shi ma Alim ya faɗa min yana son ki. Haka Mom Alim ta dinga shiryawa Amana zancen karya iri-iri har sai da Amana ta ji ta yarda da Mom. Oho, mu je zuwa.
Su Hajiya Talatuwa kawar Mom sun dawo su ma. Talatuwa ita kaɗai ta san dalilin da ya sa Mom ta sa Alim ya auri Amana. Abid yana makale a jikin amarya Amana. Mom ce ta sa Amana aikata suka fito. Mom ce ta sa ma'aikata suka fito da lefen Amana na gani na faɗa har akwati 9, babu abin da babu, wasu ma a Hollandiya Mom ta haɗo su. Har mota aka shigar da akwatuna, Mom ta kalli Amana tare da kallon ledar da Amana ta zo da ita, ta wasa da dariya. Mom ta ce, "Wannan kayan fa, daughter?" Amana murmushi ta sake tare da cewa, Umma, Umma,
Umma na ce ta bani, ni ma ban san menene ba. Mom ce ta karɓa tare da dubawa. Kayan gyara na mata ta gani
ingantattu magungunuwa. Fakwar idon Amana ta yi ta dalla mata wata uwar harara tare da maka mata banzan kallo. A ranta Mom ta ce, "Za a mallakan min yaro na, tsinanniya, za ki ga yadda zan mai da rayuwarki." A fili kuwa cewa ta yi, "'Yata, wannan ai sun yi arha da yawa, sai su lalata miki mahaifa. Ki bari ki zauna yanda Allah ya yi ki, sai mijinki ya fi son ki." Amana baiwar Allah, "To Mom," kawai ta ce. Bayan sun yi sallar isha, abban Alim ya nemi Alim da Amana, ya yi nasiha ta gaske, sannan ya yi wa Alim tasu ta sirri. Asiya ma sai yabon irin kyan amarya ta yi har sai da Mom ta make ta. Alim, Abid, Alim da Amana haka aka rako su har mota suka tafi gidan Alim. Kowa yana murna da fatan alkhairi banda Mom da kullum cikin kulle sharri take. Ma'aikatan gidan Alim kaf sun sa ido su ga an kawo amarya, su ga kalarta, su sami abin gulma, sai suka ji shiru, kawai Amana suka gani da Abid da Alim, sai suke tunanin ba yau za a kawo amarya ba. Amma wasu maza daga ma'aikata sun zo da gulmar cewar sun ji an ce Amana ita ce matar da Alim ya aura. Amma aka karyata su, ba a yarda ba, ganin babu wata alama da ta nuna Amana amarya ce, kuma sun ga da safe da ita Alim ya tafi gidan biki. Amana kuwa suna shiga falo Alim ya ce, "Ina ledar hannunki da aka baki a garinku?" "Mom ce ta ce na bata, ba su da inganci," Amana ta faɗi. "Menene a ciki?" Alim ya tambaye ta. "Ham, ni ma ban sani ba, amma na ji Mom ta ce wai kayan gyaran mata ne." Nan take Alim ya gano wato Mom kwacewa ta yi dan kar ma ko ya kusance Amana ya ji wani daɗi. Baki ya taɓe tare da cewa, "Ke kuma sai kika tsaya, ke kuma sai kika Amin." Baki ya taɓe tare da cewa, "Ke kuma sai kika tsaya sototo ta karɓe ko? Ga ki da wayo amma kuma baki da shi, sai ki yi ta yi ai. Ga Abid, karɓe shi, ya yi bacci, zan je na huta." Wanka suka yi gaba ɗaya suka kwanta bacci gajiya, kowanne a ɗakinsa yake. Washe gari dukkansu babu wanda ya fita. Haka sai ga 'yan aiki sun shigo da lefen Amana gaba ɗaya. Suna zaune sai ga Mom da sassafe ta yi sallama a gidan. Da sauri Alim ya ce wa Amana, "Ɗauki Abid ki koma ɗakinki." Sai da ya tabbatar Amana ta shiga ɗakinta sannan ya buɗe wa Mom ƙofa ta shigo. Tana faman baza ido, ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Ina amarya?" Ya tsina fuska Alim ya yi tare da taɓe baki ya ce, "Mom, please ki daina haɗa ni da wannan yarinyar, bana ƙaunarta, tana can ɗakinta. Ni fa Mom, duk cikin matan da kike aura mun babu wacce na tsana kamar wannan yarinyar, bana ƙaunar ganin ta sam. Da na san zaki sa na aure ta da ba zan taɓa ɗaukanta aiki a gidana ba. Yanzu wallahi kin jawo mata masifa da bala'i, aiki za ta sha ta zama baiwa ta kawai." Wani sanyi da daɗi ne ya ziyarci zuciyar Mom. Nan take ta yi wa Alim sallama, direba ya maida ta gida.
Wata ajiyar zuciya Alim ya sake tare da ƙwanƙwasa ɗakin. Amana ta fito, tana fitowa ya sakar mata kayataccen murmushi tare da cewa, "Amarya, yau ba za ki haɗa mana breakfast ba ko hutun amarci ne?" Amana dai kunya ce ta lulluɓe ta har da nuna wa Alim Abid ƙarfe har da nuna wa Alim Abid karfa ya ji tare da faɗawa kicin sai murna take yi. Lalle fa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. To momi munafuka, ko in ce maman Alim munafuka ce shegiya. Ni ma barin taya Amana zaginta, ko da yake yanzu Amana ta fara yabanta ko ba ruwana. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa. Kada ku manta fa da littafin. Kada ku manta da marubuciyar wannan ɗan littafin, wato Ciranin Amana, Asma Baffa, ita ta rubuto. Ni naku ɗan Salma mai koyon karatu na karanto nake cewa mu je zuwa. Alim suna ta game da Abid har amarya Amana ta gama shirya girki girkenta a dining, sannan ta koma ɗakinta ta shige toilet ta feso wanka tare da cancaɗa kwalliya cikin shigarta ta yau da kullum, amma yau ta dabance, wani burmemin wando three-quarter red da wata riga t-shirt ƙarama, ko ɗan kwali bata ɗaura ba ta fito. Su Alim ta hango a dining sun kafin ta karaso wajen Alim ya mata alama da hannu cewar ta juya ta canza kaya. Ta san kayan da yake nufi, don haka ta tuno ɗan bakinta ta juya tana kunkuni da canza shigar atamfa wata lemon green, ɗinkin riga da siket sosai ta yi mugun kyau ta fito a amaryarta yau. Amana cewa ta yi sai ta ɗaura ɗankwalinta, nan ta fara kici-kici ta kasa, kawai sai ta ɗora ɗankwalin kawai a kanta kamar gele ta fito haka. Tana zuwa Alim ya ce, "Ko kefa, zo zo zo." Da sauri ta je wajensa, ɗankwalinta ya zame a kanta. Habawa nan ya ga zallar baiwar gashi baki siɗik yana kamshi da kyalli. Amana kuwa gabanta sai faɗuwa yake yi, kasancewar namiji bai taɓa yi mata haka ba. Shi kuwa Alim ɗaurin ɗankwalin ya shiga tsantsarawa Amana har da rera waƙar "Bar mini coge a saka rai ba ta da wayo." Ai Amana dariya ta fara kyalkyalawa. Alim bai taɓa ganin dariyarta ba, bai taɓa ganin dariyarta haka ba, domin Amana ba komai ne ke bata dariya ba. Tsayawa ya yi har ta gama dariyar sannan ya ɗaura mata ɗaurin zamani kamar ta ɗaura goggoro, haka Alim ya naɗa mata ɗauri. Da sauri ta shiga bedroom ɗin Alim ta kalli kanta yadda ta zama kamar wata sarauniya. Fitowa ta yi tare da cewa, "Don Allah, a ina ka koyi ɗauri haka? Ko a mata ban taɓa ganin wannan kalar ba. Bakin mai da kanki namiji ba? Ta ya za ki san da wannan sakara kawai?" Cewar Alim. Tun daga wannan rana Amana ita ba abin da ke burge ta irin ta zauna ta ga Alim yana nannaɗa mata ɗauri. Abin burge ta yake yi, yana ba ta sha'awa sabida
Tun daga wannan rana Amana ita abin da ke burge ta irin ta zauna ta ga Alim yana nannaɗa mata ɗauri. Abin burge ta yake yi, yana ba ta sha'awa. Sabida haka ya sa Amana kullum burinta ta sa atamfa ko leshi ko shadda ko material ta zo wajen Alim ta ce, "Daddy, a yi min ɗauri." Shi kuwa Alim ya zauna ya tsantsara mata ɗauri. Kuma ta yi ta yi ya faɗa mata ina ya koyi ɗauri, ya ki faɗa mata. Amana tare da Abid zaune a kujera tana tsaya tana Amin Amana tare da Abid zaune a kujera tana ja masa gashi. Abid ne ya ce, "Anti, ki siyo min ice cream gobe idan mun je school." Amana ce ta bige masa baki, "Kar ka sake na kara ji ka ce min anti. As from today na zama your mom. Na zama your mom."
To kun ji fa Amana. Abid kuwa ya riƙe gam momi ya riƙe gam momi yake ce mata. Yau Amana sauri ta yi kafin Alim ya fita ofis ta yi wanka ta sha wani dakakken leshi a cikin kayan lefenta ta fito main parlour. Alim ma ya sauko cikin shirin
Shirinsa zai wuce ofis. Da sauri ta sha gabansa, "Daddy, Daddyn Abid, please a yi min ɗauri." "Me za ki yi da ɗauri yanzu? Ke da mom ke neman ki, ki yi sauri ki je wallahi kafin ki shiga matsala." Cike da shagwaɓar da bata san ta iya ba ta ce, "To Daddy, ni fa kana gani ko school ban je ba yau saboda mom tana nema na, kuma na ce ka min ɗauri na je kaki. Kuma Allah ni ba zan iya driving ba yau, mu je ka sauke ni a gidan." "Lallai yarinyar nan baki san nufin mom a kanki ba. To ko driving karki ta ganki a mota ta, kin ji na faɗa miki. Mu je." Jan hannunta ya yi har ɗakin ta. Tsofaffin kayanta ya duba, ya ɗauko wata doguwar riga atamfa wacce take karama kuma ta koɗe ta jeme, ya ce, "Sa wannan maza." Ba musu ta yi hanyar toilet da sauri. Alim ya jawo ta baya ya ce, "Kut, amma kin min raini, kin ma raina ni da Allah. Malama, sa kayanki a nan, me zan gani?" Kunya sosai ta ji, haka ta zauna. Amin, kunya sosai ta ji, haka ta ɗaura zani cikin dabara ta canza kayan. Sannan ya ɗauko wani dark powder sosai ya shafa mata. Sai ga Amana ta dawo baka baka, ta yi kalar wahala, kowa ya ganta zai rantse a cikin talauci take. "Oya, yi kalar tausayi na gani," Alim ya furta. Ai kuwa Amana ta wani langwaɓe kamar almajira. "Good, ki yi acting ina zaluntar ki, ina baki wahala a gaban mom. Kar ki bari Abba ya ganki a hakan. Kuma za mu tafi, amma zan sauke ki, ki hau taxi ta kai ki. Duk abin da mom za ta ce ki nuna wahala kike sha a hannuna." Amana to kawai ta ce tana tausayin kanta. Haka ta sa hijab har kasa saboda 'yan aiki kar su ganta haka. Cikin jerin motocin Alim suka fito, sun kusa da gidan su Alim aka tsaya. Amana ta cire hijab ɗinta tare da yafa wani yankwanannen gyale tsoho kalan talauci, ta fito tare da shiga taxi ta bashi address ɗin da Alim ya bata. Mai taxi ya kai ta har gidan.
To mu je zuwa. Sun koyar da kai ta yi har sashin mom. Tana shiga falon ta yi ido huɗu da mom Alim, momin Alim ana mata tausa kamar gaske. Mom ta miƙe tsaye tare da rafka salati. "'Yata, ke ce kuwa? Haka kika dawo? Me ya faru? Alim ne ko Amana? Alim ne ko Amana kuwa?" Kawai sai ta fara kuka wiwi kamar gaske. Ta ce, "Mom baya so na, baki ga azabar da yake gana min ba, har mari na yake yi, kuma ko ɗaki na bai taɓa shiga ba. Yanzu kusan aikin gidan kaf ni nake yin sa. Ya tsane ni, baya ƙaunata, ya tsane ni, baya ƙaunata, bauta kawai yake sa ni, kayan sawa ta gaba ɗaya ya ƙwace har na lefe. Ni dai ki ce ya sauwake min, wallahi na gaji." Wani daɗi da sanyi ne ya lulluɓe mom Alim. A fili ta ce, "Ki bari 'yata, zan yi masa magana. Wannan ai shirme ne. Ya zai watsa min kasa a ido? Ina zuwa." Da sauri Amana ta riƙo kafafun mom tana kuka. "Don Allah mom, kar ki faɗa masa, ki rufa min asiri. Idan kika faɗa masa na shiga uku, in kika faɗa masa na shiga uku, na lalace." Mom a ranta ta ce, "Baki shiga uku ba sai nan gaba."
Lalle ana yin ta.
A fili kuwa kan Amana ta shafa ta ce, "Ina zuwa." Wani ɗaki ta shiga. Amana ta bi ta a hankali ta laɓe a jikin ƙofar. Lalle fa. To, amin haƙuri, uzuri, zan dakata muku a nan, sai mun haɗu da ku a cikin littafi na bakwai don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da naku ɗan Salma mai koyon karatu, ni na karanto muku wannan ɗan littafin mai suna Ciranin Amana. Nake cewa sai mun haɗu da ku a littafi na bakwai don jin yadda za ta kaya. Kuna ganin makirci dai ana ya labarin zai kaya. Mu dai haɗu a gaba. Naku ɗan Salma nake cewa ku huta lafiya.